Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan channel tamu. Yau ma mun zo muku da wani darasi mai matuƙar muhimmanci. Wannan darasin shine yanda za ka yi scanning na document ɗinka, kowane iri ne. Dukkanin takardunka na makaranta da na iyalanka, duk kowane iri ne, komai yawansu, za ka iya scanning ɗinsu ka ajiye su a intanet ba tare da kuma sannan intanet ne idan ka ajiye ba wanda zai iya ɗauko su ko ya gansu sai da izininka. Kai kaɗai kake da access da su saboda kana da security. Za ka yi amfani da email account ɗinka ne ka ajiye su. Da farko abin da za ka yi shine ka shiga cikin Play Store na wayarka. In ka shiga cikin Play Store, sai ka yi downloading na wani application wanda ake kira da suna Google Drive. In ka shiga Play Store ɗinka, misali ka shiga Play Store ɗinka, sai ka shiga wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta Google Drive. Google Drive. Idan ka rubuta Google Drive, sai ka yi searching. Ka tabbatar datar wayarka a buɗe take, sai ka yi searching, zai nuna maka. Kun ga shi wannan shine application ɗin da za ka yi amfani wajen ajiye document ɗinka. Wannan gurin idan ka yi installing ɗinsa a wayarka zai nuna ma open. Ni da yake ina da shi already, na riga na install ɗinsa, ya nuna ma open. Idan baka yi ba, za ka installing. To yanzu ni zan yi open ne saboda na riga na installing ɗinsa. Kun ga nan ya buɗe min, shine gurin da zan direct daga nan gurin zan iya na ɗau hoton document ɗin a matsayin kamar scanner ce ta yi scanning ɗinsa. Zan ɗau hotonsa ne da kyamarar wayata, sannan na uploading ɗinsa. Duk sanda kake so, ko kana da internet ko ba internet, akwai inda zaka iya zuwa ka ajiye abin document ɗin offline. Yanzu da farko zaka zo gurin nan da aka yi alamar wannan plus ɗin, a nan ne zaka zo ka za mu fara misali. In ka zo zaka danna, in ka danna wannan alamar plus ɗin, gashi nan ya nuno maka gurare. Wannan wajen da aka rubuta folder, idan kana so ka ƙirƙiri wata folder ne wacce za ka ajiye application file ɗinka, ma'ana takardunka, wata document ɗinka kenan, shine za ka iya ƙirƙirar folder ka sa mata suna. Nan kuma wajen upload, idan misali za ka je hoton a cikin wayarka yake, za ka je ka ɗauko shi kai uploading ɗinsa a wannan Google Drive ɗin, shine za ka yi amfani da shi. Nan kuma wajen scan, shine za ka yi scanning ɗin hoton yanzu yanzun nan, ma'ana za ka yi amfani da kyamara ka ɗau hotonsa. Yanzu misali bari na shiga na yi muku misali. Yanzu misali a ce wannan takardar ka ce, za ka iya ɗaukan hotonta in a tsaye, a kwance take ko a yaya take, za ka iya ɗaukan hotonta. Yanzu misali idan ka ɗau hoton wannan, a ce document ɗinka ce, za ka ɗauke ta sosai. Kun ga yanzu gashi kyamarar wayata ta ɗauke ta. Sai ka zo wajen da aka yi wannan tick ɗin, sai ka danna shi. Idan hoton bai ma ba, wajen da aka yi wancan cancel ɗin shi za ka danna. In hoton ya ma, ko ka zo nan ma za ka iya ka koma baya ka sake sabon hoto in bai maka ba. To idan ka zo nan, ga gurare nan, kun ga nan shine alamar za ka yi cropping ɗinsa. Idan kana so gefe da gefe wani hoto, wani abin ya fito wanda baka so, za ka iya shiga sai ka gyara hotonka. Kun gani ya nuno maka wannan, ga wasu abubuwa ne nan duk da za ka yi amfani da su wajen kai ka gyara yadda hotonka yake, kai cropping ɗinsa. Za ka ɗauki inda baka so, ka bar inda kake so. Sannan ga wasu abubuwa nan guda uku, wajen da aka gurin nan in ka danna shi, wannan alamomin uku za ka danna, zai nuno ma settings. Za ka shiga, za ka iya canja. Gashi nan image enhancement apply to scan page, proper paper size. Kaga in kana so ka ɗau size ɗin paper ka, za ka shiga nan. Kaga misali mu yawanci mun fi amfani da wannan A4. Gashi nan already ya zamanto automatic akan A4 ɗinka yake. Idan misali paper orientation ɗinka kana so shi ma ka canja shi, in a tsaye ne gashi nan, in portrait ne, in automatic ne. Bari mu sa automatic. Duk yanda ka sa paper ka zai dinga caccanja maka da kansa. Sannan image quality ɗinka, idan kana so ya zamanto low ne ko high ne ko normal ne, a nan za ka zaɓa. Gashi nan ya bar mana a high. Sai mu koma baya. Kun ga nan ka ɗau hotonka, za ka iya ka cropping ɗinsa yanda kake so. Za ka iya duk inda baka so ka abin nan ɗinsa, ka rage, ka gutsire shi ta hanyar yin cropping. Wannan a misali ne. Sai ka zo nan ka danna done ɗin nan. Idan ka danna done, gashi nan hotonka ya fito. Sai nan gurin, nan kuma inda za ka jujjuya hotonka ne. Kun ga nan ya tashi a tsaye, nan gashi nan ya koma a kwancensa.
Yana amfani wajen jujjuya hoto shi wannan. Sai wannan shi kuma yanda za ka zaɓi kalolin hoton da kake so da hotonka ne. Idan a kalarsa yake mai kala, in black and white ne, sai ka danna, zai koma black and white. Kun gani, ya koma. Idan kuma kana so ya koma mai kala ne, sai ka danna, gashi nan ya koma mai kala. Idan kana so kuma ka zana kalan ne, za ka shiga wannan. In kana so ka bar shi a yanda yake, sai ka bar shi a none ɗin nan. Idan kana so ka koma baya in hoton bai ma ba, wannan kibiyar ita za ka danna. Idan kana so kuma ka ƙara wani hoton a kai, ya zamanto hotunan duk su jeru a wannan folder, sai ka zo wajen plus ɗin nan, sai ka danna, sai ka ɗau wani hoton. Misali yanzu wannan a ce shi ma document ne, ce a haka ɗin nan, misali shi ma document ne, sai ka ɗau hotonsa, za ka ƙara shi, zai haɗu da wancan. Sai ka zo shi ma ka danna, ko duka da in hoton ya maka sai ka danna, in bai ma ba sai ka danna nan, in ya maka sai ka danna wannan alamar good ɗin. Idan ka danna ta, gashi nan shi ma za ka iya cropping ɗinsa, za ka iya duk yanda kai wancan. In kana so kai minus ɗinsa daga jikin wancan, ga alama nan ta minus, ita za ka danna sai ya fita. In kana so ka ƙara wani sabon hoton ma, sai ka ƙara danna add ɗinka. In kuma iya biyun nan ne daman za ka uploading, ga save nan, sai ka zo ka danna, ka yi saving ɗinsu. Document title, ga sunan document ɗin ne. Sannan za ta ajiye ma a matsayin PDF, saboda yanda idan ka tashi yin download ɗinsa, printing ɗinsa, zai yi ma sauƙi. Sannan wannan shine email account ɗin da za ta ajiye maka. Wannan gashi nan account shine email. Idan kana da wani email account akan waya, za ka iya ka danna wannan kibiyar, sai ka zaɓi email account ɗin da kake so ta ajiye ma, in ba a wannan kake so ba. Sannan nan folder, a wacce folder kake so ta yi ma saving a folder cikin wayarka? My Drive ne, za ta ƙirƙirar ma folder ne mai suna My Drive. In ba ita kake so ba, sai ka danna kibiya, sai ka zaɓi wata sabuwar folder ka abin nan, idan ka yi ƙirƙiri wata folder kenan a wajen da nuna muku sunan folder. Sannan sai ka danna save. To, in ka danna save ɗin nan, to gashi nan ta ce file ɗinka yana uploading. Gashi nan yanzu za ta fara uploading ɗinsa. Wannan gashi nan yana nuna maka alamar file ɗinka da kai scanning yanzu yana uploading. To, kafin ya gama uploading, bari mu yi wani. Yauwa, gashi nan ma ya gama uploading. Kun gani, ya gama. Kana danna za ka buɗe shi, za ka gani. Misali, kun ga file ɗin a matsayin PDF yake. Kun gani, gashi nan, wannan shine hoto na farko, ma'ana misali document ɗinka na farko, wannan shine na biyu. Gashi nan kamar haka ɗin ne yake. Idan da wani ma, za ka yi ta scrolling ƙasa ne za ka gan su. Sai mu koma baya mu ci gaba da misalin. Ga wasu alamomi nan guda uku a jikin hoton a ƙasansa, waɗannan alamomin. To, idan za ka zo ka danna su, in ka danna su, idan misali kana so ka abin nan, kana so ka wannan hoton kai saving ɗinsa offline, in kana so ka same shi akan wayarka, kawai ba sai ka buɗe intanet ka zo cikin Drive ka same shi ba, kawai sai ka danna wannan make available offline, zai yi ma saving ɗinsa akan wayarka. Kana shiga memorin ka, za ka lalubo shi a cikin wayarka offline. Shi kuma wannan send a copy ɗin, idan misali kana so kai sharing ɗinsa zuwa wani, ta WhatsApp ne ko ta Facebook ne ko ta wani abu ne, sai ka danna shi kuma ta nan ne za ka yi sharing ɗinsa. Nan kuma download, idan kana so misali ba ka da shi, ba kai saving ɗinsa offline ba, sai kana so ka yi download ɗinsa akan wayarka, ka zo ka shiga Drive, sai ka shiga nan, sai ka yi download ɗinsa. Nan gashi za ka canza masa suna. Nan gashi za ka iya moving ɗinsa zuwa wata folder. Nan duk gashi nan. Kun ga nan, idan ka yi connecting ɗin printer ma zuwa wayarka, za ka iya printing ɗinsa. Nan kuma remove shine idan za ka goge shi, shine zai koma cikin folder trash. Bari mu nuna muku folder trash ɗin. Yanzu misali idan kana nan kana so, nan ma ga wasu abubuwa nan guda uku. Kun ga nan, in kana so ka ga file ɗin da kai saving offline, za ka gan shi a nan. Nan trash, idan ka buɗe ka kai moving ɗin abu ka goge shi kenan ba ka so, shine zai zo maka nan. In ka shiga nan za ka gan shi. In kana so ka goge shi permanently, shine sai ka zo nan ka goge shi daga nan. Kun ga nan ga storage. Google Drive sun baka damar kai amfani, sun baka free storage 15 gigabyte. Kai idan misali ka yi uploading ɗin abubuwa da yawa waɗanda suka wuce haka, to sai ka sayi storage a gurinsu.
In dai kana so ka ƙara su ƙara ma storage wanda ya wuce 15 gigabyte, sai ka saya. Wannan shine kaɗan daga ciki. Ina ganin dai wannan shine abubuwa nan. Shared, idan ka yi sharing ɗinsu gura zuwa wasu, duk file ɗin da ka yi sharing a nan za ka gan shi in ka shiga. Kaga nan ba komai, shi ya saka ya nuna ba komai. Nan kuma star, idan ka sa wani file da kai uploading, ka sa mar alamar star, ma'ana favorite ɗinka ne, a nan za ka gan shi. Idan misali kana da fayilluka da yawa kai saving ɗinsu, sai kake so ka keɓance wasu, kana zuwa ba tare da ka sha wahala ba ka gansu, sai za ka iya zuwa kai starring ɗinsu. Kamar bari in nuna muku misali akan file nan. Ka zo home ɗin nan, wannan abin da muka yi uploading ɗinsa yanzu, in ka zo nan kana so ka yi starring ɗinsa, ka yi saving ɗinsa a favorite, kun ga nan shine add to star. Kun ga in kai adding ɗinsa, gashi nan ya ce wani item add. In kai adding ɗinsa, to in ka zo wajen star ɗin nan, kawai ka ga direct gashi nan zaka gan shi. To in misali ka yi uploading ɗin hotuna, document da yawa, ba iya bai zama da zama sai naka ba, har na abokananka, in ba su da harkar waya da internet, in ba su da abin nan, zaka iya karɓa ka taimaka musu, taimako ne, kai saving ɗinsu. Ko da nan gaba idan misali an samu akasi ko harka ta gobara ko wani abu, ko misali in ka yi tafiya ka bar baka kusa da document ɗinka kuma kana buƙatar su, kawai za ka je ka shiga cikin wannan drive ɗin kai printing ɗinsu da colours yanda kake so. In marasa kala ne ma ba shi kenan, in photocopy kake buƙata ma za ka printing ɗinsu marasa kala, shi kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin amfanin Google Drive. Kuma ina mai jaddada muku cewa wannan application shi gaskiya Google ce ta samar da shi, kuma kun san Google ba ta samar da application na scamming. Duk abin da ka saka a ciki ya zama yana da security, ba wanda zai iya samu abin nan ɗin application file ɗinka sai kai da kai abin nan ɗinsa, sai dai in wani ka ba wayar wanda ya san password ɗin Gmail account ɗinka. Wannan shine amfanin Google Drive, kuma yana da muhimmanci mutane su ƙoƙari su scanning ɗin document ɗinsu su ajiye shi a wannan guri. Kawai abin da kake buƙata shine ya zamanto daman ka riga kana da email account ɗinka na Gmail wanda ka buɗe da a wayarka, kana shiga kai download ɗinsa, zai nuno maka, zai buɗe maka nan. Shikenan kawai abin da za ka yi. Kada mu ku manta da Allah ku yi subscribe a wannan channel tamu. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu. Sannan idan akwai wata tambaya a yi mana ta comment. Muna godiya.